Me ya faru haka kike ta shewa har da tsalle?
Mama, rasuwa aka yi.
Rasuwar ce kike wa shewa da tsalle?
She's a masquerader, pretender, defrauder, deluder, horse trader, and backslider. Tangaran.
Ishak shine irin namijin da nake mafarkin samu a rayuwata. Na ɗauki nambar Ishak lokacin da na sa waya a handsfree. Ina kallon nambar ne har sai da na haddace a kaina.
Ballagaza banza nubin maza. Idan biki rabu da Ishak ba, sai na sa an kashe ki. Kin san waye ubana, kuma kin san waye mijin da zan aura.
Ni ma ina da kuɗi tunda ina tare da Usman.
Usman yana so ya aure ki, don haka zai iya yin komai don ya burge ki. Amma daga lokacin da kika zama gawa, zai auri gawa ne? Ko zai burge gawa ne?
Zan kashe ki, zan kuma ka ƙarshen rayuwarki.
Family Investments Limited presents yet another great piece, Tangaran.
Na ɗauka ai baka ɗaukan namban da baka sani ba. An na shirya kiran ka su dubu.
Wace ce ta damu ta yi magana da ni haka?
Kowace mace sunanta ɗaya a gurin ku maza, musamman ma kai da Allah ya kaddara duniya take maka biyayya.
Idan rana ce ki, to yanzu dare ne. Lokacin wata ne da tauraron sa. Yanzu tauraron za ta kira ni.
She meets someone, becomes his body, blood, flesh and soul. Tangaran.
Kwana nawa ina tambayar ka ₦10,000 ka gagara bani, amma ka iya ɗaukan wata ka je ka kai ta shopping ka kashe mata ₦35,000, ina gidan nan a zaune.
An yi ɗin koma mene, ba kuɗi na bane?
To ai ni yanzu ina moto, ina hanyar zuwa asibiti, yayana zai kai ni.
Kina hanyar asibiti fi kai ce kina mota.
Executive producer Muhammad Young Minister. Story and screenplay Ibrahim Birniwa. Produced by Sani Mai Iyali and directed by Ali Gumzak Sak.
Ina da yaƙinin na fa Hajaru komai da komai.
Haka ne, kin fita abubuwa da yawa kamar haɗama, zalama da kuma son zuciya.
Tangaran.
Amma kin san sunan macen da take mu'amala da maza huɗu?
A'a.
Kariya.